أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sako zuwa 'yan uwana ɗaliban ilimi, malamai, musamman Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, Malam Yusuf Sambo da sauran kwamitin shura da kwamitin malamai da ciyawa na Ahlus Sunna, cewa fito na fito da hukuma da rigima da hukuma ba maslahanmu ba ne, la da'awanmu wala rayuwanmu. Hukuma ba ya fito na fito da hukuma. Hukuma ba abokin faɗanmu ba ne. Duk wanda ya karanta tarihin Ahlus Sunna a Najeriya zai tabbatar ba wanda yake son zaman lafiya kamar Ahlus Sunna a tarihin rayuwa. Malam Abubakar Gumi, ranar da ya bar duniya, ban da kukan musulmi, hatta arna sun kuka, sun rasa uba. Aka waye gari duk jami'an tsaro da manya-manyan hukuma ba sa yi wani abu shi sun shawarce shi, don hankuri da juriyan da ya yi don kasansa ya zama lafiya. Yanzu ya bar duniya, ambatansa yana nan. Ina kira 'yan uwa, da an yi zina, an yi tunani mai kyau. Hukuma bai ce da mu kar mu yi sallah ba. Hukuma bai ce ya hana sallah, kar yi sallah ba, kar a yi kaza ba. Hukuma bai ce da mu haka ba. Gwamnoni baki ɗaya Najeriya, da musulminsu da kafirinsu, ba wanda ya buga ƙirji ya ce a daina sallah ko a daina kaza. Annoba ne wanda Malam Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, saninka ne cewa na annoban ya taba faruwa. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake yi na yanzu, da na China da Turai da na Amerika, duk abin da ake yi koyarwa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ake cin nasara. Ba wani maganin da aka samu. Shine nisantan juna. Duk cutar da ya zama annoba, a nisanci juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ji shi a kasa, kar ku shiga. Wanda yake ciki kuma kar ya fita. Ba na sama akwai tauhidi, mai tauhidi a duk duniya, wanda yake bauta Allah a duk duniya har lahira irin Manzo Allah babu. In kuma ka lura, shari'a musulunci, sokin da ya ma al'umma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba cuta ba, ko dai ba nasi a kai, zan iya ijtihadin mu ce kar mu je juma'a, indai har zan mu je mu cutu. Mu koma farko, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanyi ne, sanyi kawai, sanyi. Ya ce lada ne ya kai sallu, ya je hayya alas salati, sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. Inda lada ne ya fada wannan, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa baya zuwa masallacin, ko tafiya ake ko gida ake, masallaci ya zama ba komai. Shin an hana jini ne? Fadan hakan hana jini ne? Sallu fi rihalikum sanyi ne, ba rashin lafiya ba, ba cuta ba, sanyi. Amma Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." To sai da rahama. Mazhabin Malikiya ka karanta shi. Mutum yana tafiya, an rage masa sallah raka biyu, azahar, lasar, isha, raka biyu biyu zai ta yi, soki aka masa sallah ne fa. Domin kana gida, in ka sallah raka lasar sallah biyu, azahar raka biyu, isha raka biyu, ka ce haka za ka yi, kafiri ne kai. Amma ka fara tafiya, saboda tafiyan farko an ce kai kasaru raka biyu, azahar raka biyu, lasar raka biyu, isha raka biyu, soki, domin haka shari'a ya maka soki. An je fagen yaki, sallan jam'in ya bambanta da ana gida.
Mutum ne ya zo zabi manzala, ya zo masa mubaya'a, ina da kuturta. Manzala ya ce mun ji, fita waje, kar ka shiga mu. Ya hana hadu cutan da yake yaɗuwa. Yanzu aka ce wannan cutan ilimi ya tabbatar da shi cewa atishawa ko kaki ko wani abu in ya kusa da kai za a iya daukawa. So haka mu ɗauki sababi. Sababin shine hukuma sun tattauna cewa garin da aka ji akwai shi, to a daina sallan jam'i a cikin jama'a. Ba ce mu daina ajini ba, ba ce mu daina juma'a ba. Inda akwai, mu janye sallan wanda muna da asalinsa a cikin Malikiya. Tafiya kake, tafiya bai kai rai ba, tafiya fa wahalan tafiya bai kai fita da rai ba, an janye maka juma'a a malikiyance. In ka fara tafiya ba wanda ya ce kai sallan juma'a. Amma kana gidan, an ce na yi sahu da kai, a ciyawanka zai san kwashe cuta. An ce mu daina domin garin da ya ce. In kuma garin ku cutan bai kai ba, gwamnati sun ce ku yi, tattauna ake yi. Amma ka ce ba mahaluki, ba wanda ya isa ya hana ka. Wannan talibin ilimi istighfar da wannan fada. Don Allah ya sa hukuma da jami'an tsaro suna ba mu haɗin kai na da'awa, kar mu kure su. Ba wanda ya fi ƙarfi hukuma ba Allah ba. Kuma ahli sunna, zaman lafiya da muke da hukuma shi ke sa mu yi da'awan mu. Amma kar wani ya nuna cewa zai gagara hukuma. Yanzu kake cewa ba wanda ya isa, ai kana da mabiya. In ka nuna masa cewa ba wanda ya isa, ka ga hukuma haka, gobe mabiyanka zai ce kai ma baka isa ba. Haka rayuwa yake. A nan Afirka da ƙasashen musulmi da yawa muna da shugabanni masu ko da arna ne, ba sa ɗauka ɗaukanmu na su cuce mu. Shi da an tsaya, shi an ga mutum ya koma ya yi wani abun da ba daidai ba kafin a ɗauka. Saboda haka kai shugaba ne, kai mai da'awa ne, ka faɗa kalmomi masu tsada, kalmomin da ya kamata musulmi faɗi shi. Shi ne musulunci ya fi rayuwanka, ya fi kominka, daidai ne. Amma ba wanda ya ce ka bar addini. Bal kai ne zaka ma mutanen bayani, ka nuna cewa abin da gwamnati ya kawo a zama da malamai a tattauna. Shin garin da aka ce ka yi sallah, shin lokacin yayi na akwai mara lafiya ne? In dai babu, ka ce to a ba mu soki mu yi sallah mu. A nan aka yi nan Kano, gwamnati Kano shi da suka kira malamai tun lasar har ƙarfe 10 ana tattaunawa. Da shi ake tun da ba san mara lafiya ba, a je a kai sallah cikin jamu da komai, amma doki mataki. Ba na saman wani hukuma a Najeriya wanda yake sai in hana mu yin sallah don shi arne ne, shi kafiri ne, idan mu ba da saman ga wannan hukuma a Najeriya. Muna kira sauran kungiyoyi da suke da shugabanni su ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu akan abin da muke ba da mabiyanmu. Wannan rashin lafiyan muna da dalilin mu a cikin littafin Allah da sunan manzo Allah cewa in dai har zan cutu, to mun nisanci juna, ba laifi ba ne. Ba hana mun yi addini ba, ba hana mun yi sallah ba, ba hana mun juma'a ba. Dalili ya sa mu ce mu janye. In kuma mun ga ba dalili ba, ilimi ne, amma ba bori ba ne. Bori ba namu ba ne, rigima ba namu ba ne. Kalmar tauhidi ma an tsare ka, za kashe ka. Ka zagi Allah, ka zagi addinin Allah, amma zuciyanka mutma'inna, dan aljanna ne kai, na kashe ka. Saboda haka na kira yan wa su sauran shugabanni kamar Malam Bararo da shugabannin sufaye, mu ji tsoron Allah abin da ya shafi zaman lafiya da shugabanni. Shugabanni ba masu bori, ana masu nasiya ne, ba masu bori. Addinin mu koya mana wannan, suna manzo Allah, zaman lafiya da shugabanni. Ko mun ga kure, tattaunawa ne, bori ba nan ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.